Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan ana ci gaba da shan hantsi lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Amurka na kira ga Isra'ila da ta rinka auna takamaimai inda za ta kai hari wa shugabannin Hamas a Gaza maimakon ruwan bamamai da kuma ayyukan soja a ƙasa, in ji mai baiwa fadar White House shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan a ranar Juma'a. Za a samu sauyi zuwa wani ɓangare na wannan yaƙi wanda zai mayar da hankali kan ingantattun hanyoyi wajen kai hari kan shugabannin da kuma ayyukan leƙen asiri, kamar yadda ya shaida manema labarai yayin wata ziyara da ya kai Isra'ila. A lokaci guda kuma, sojojin Isra'ila sun ba da rahoton cewa sun kashe wasu 'yan Isra'ila uku da aka yi garkuwa da su bisa kuskure yayin farmakin da suka kai ta ƙasa a zirin Gaza. Babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce sojojin Isra'ila sun gano mutanen jiya Juma'a kuma suka yi kuskuren rashin gane su. A ɗaya ɓangaren kuma, rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan kisan gillar da aka yi wasu Falasɗina biyu a yammacin gabar kogin Jordan, bayan da aka kama sojoji ta hoton bidiyo suna harbin mutanen da ke kusa da su lokacin da ba su zama wata barazana gare su ba. Hoton bidiyon da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Isra'ila B'Tselem ta samu ya nuna sojojin Isra'ila biyu suna bibiyar mutanen, yayin da ɗaya ke cikin wani hali, shi ɗayan alamu sun nuna baya ɗauke da wani makami, a wani sumame da aka kai sansanin 'yan gudun hijira a gaɓa yammacin kogin Jordan. Har ila yau jiya Juma'a, 'yan Isra'ila sun ce sun dakatar da wasu jami'ai biyu da aka ɗauka a faifan bidiyo suna dukan wani ɗan jarida mai ɗaukar hoto na Falastinu a gabashin birnin Kudus. Yayin da Sudan ke cika watanni 8 da fara ƙazamin yaƙi wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 12,000 tare da raba miliyan 6.6 da mahallansu, hukumomin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa za a fuskanci bala'in yunwa nan da ƙarshen shekara mai zuwa, lokacin da kayan abinci kaɗan. Wani sabon bincike na abinci da aka fitar ranar Juma'a ya yi amfani da kimiyya wajen kimanta wadatar abinci. Ya yi gargaɗin cewa kusan mutane miliyan 18 a faɗin Sudan na fuskantar matsananciyar yunwa. Waɗannan alƙaluma su ne mafi girma da aka taɓa samu, wanda ya yi daidai da lokacin girbin Sudan, lokacin da ake samun ƙarin abinci, in ji Adam Yo, mataimakin wakilin abinci da noma a Sudan. Da yake magana da 'yan jarida daga jihar Sennar ta Sudan, ya ce matsalolin abinci na ƙara ta'azzara sakamakon rikice-rikicen da ake ci gaba da yi da kuma tashashen hankula da ƙarancin noma da tsada abinci da sauyin yanayi da kuma gudun hijira. Wasu iyalan Falasɗina biyu a nan Amurka sun shigar da karan gwamnatin Biden, suna masu cewa gwamnatin ba ta yi wani abu ba wajen kwashe 'yan uwansu Amurkawa da suka makale a Gaza, kamar yadda ta yi wa 'yan Isra'ila kuma Amurkawa. A kwanakin baya, bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, gwamnatin Amurka ta shirya jiragen haya daga Tel Aviv zuwa Turai domin taimaka Amurka barin Isra'ila bayan da kamfanonin jiragen sama da dama suka soke zirga-zirga a ƙasar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ta taimaka wa Falasɗina kusan 1,300 na Amurka ficewa daga Gaza tare da tserewa harin ramuwar gayya da Isra'ila ke yi a wani ɓangare ta hanyar daidaita fice wasu zuwa makwabciyar Masar tare da hukumomin Isra'ila da Masar. Sai dai Amurka ba ta ɗauki matakin shirya jiragen da aka keɓe ba ko kuma ta taimaka wajen tabbatar da ficewa wasu Amurka kimanin 900 mazauna yankin da 'yan uwa da ke ci gaba da makalewa a Gaza, in ji iyalan Amurkawan da ke karar gwamnati. Sun ce hakan ya saba wa 'yancinsu na tsarin mulkin da ƙasarsu ya ba su.
Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu tare jihar Niger, inda 'yan bindiga daɗi ke ci gaba da sheƙe ayarsu ta hanyar satar mutane da neman kuɗin fansa da kuma azabtar da su da kuma cin zarafin mata.
Madalla. Jihar Niger, wacce ke zama tamkar sansanin 'yan ta'adda iri-iri, na ci gaba da ƙara fuskantar ƙalubalen tsaro daga barayin daji da masu sauran 'yan ta'adda, inda suke sassace mutane don neman kuɗin fansa, ɗora haraji ga mutanen karkara da kuma cin zarafin mata ta hanyar keta musu haddi. Mazauna ƙauyen Kurgi da Dogon Dawa da ke yankin ƙaramar hukumar Mariga a jihar Niger, Najeriya, da ke kan iyakoki da jihohin Kaduna, Zamfara da Kebbi, na ci gaba da kokawa dangane da yadda 'yan bindiga daɗi ke bautar da su tare da kuma da azabtar da su, lamarin da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin garari, kamar yadda wannan baiwar Allah take shaida mana.
Wallahi muna kan cikin matsala sosai da sosai. Ko jiya ma wallahi ba mai bacci ba, abinci ma ba mu ci ba. Wallahi muna kan tuwo kenan suna cike gari. Wallahi ko abinci ba mu ci ba. Su gida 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 suke bi. Kuɗin da muka yi yan sana'a su an shi. Abin da muka yi yara zuru mata su ta ɗauka su ce sai an ba su kuɗi kuma a musu walakanci. Wallahi daji muke kwana da yara, har da macizai ke halban yara suna ta mutuwa. Mu cikin matsala muke sosai. Wallahi muna cikin matsala, matsala kuma babba. Wallahi sun ta samu gaba kuma sosai.
To yanzu kuna kwana a daji, yi mana ƙarin bayani mana.
An ce maka da mun gama tuwo ya za mu ci abinci? Da mun gama tuwo kenan ba batun cin abinci. Haka nan za mu kwana da yaran nan cikin daji.
Haka.
Wani bi kuma ba mu yi abincin ba, ba mu haɗa abincin ba. Ga muna haka nan tsamai da ka sani.
Yanzu haka daga ina kike min wannan jawabin?
In muna ɓoye ne, ɓoye muke dole. Wallahi dole daji aka kawo mana abincin ɗan karya. Sai sa na ce ma ɗana mu kwashe kayan nan mu san inda muka ba. Tunda dai matsalan gade ta wuce wuri, na matsa mishi, na matsa mishi, na koma na matsa mishi. Na ce tunda wurin gaba ya zaunuwa. Ni dai in a kwashe ni da ɗan jikokin da muka samu ya samu in samu a kai ni wani wuri. In dai na tsira jikokina wallahi. Lalle mutanen gari ko su sun damu an matsu, mutanen gari an matsu.
Ina batun jami'an tsaro?
Ko guda ba abin da aka turo ko guda, cikin matsala musu wallahi ba wanda aka turo. Su shigo gari su lalabi kuɗi, su lalabi wayoyi, duk yanzu ba mu da izinin caji ko ni yanzu ba mu da shi ba. Su shiga daji su canye mu dawoyi. Wake duk sun shiga su ta canyewa, ba ka da hali kai magana wane kai.
A wasu wurare 'yan bindigan nan na cin zarafin mata kamar yi musu fyaɗe da sauransu. Kamar ku, yaya lamarin yake a wannan wuri naku?
Tabban da gudu ma suna mayi da gudu. Har da sarakuwa na ma guda duka da ɗiyana guda kuma lalle har da hilo suka sa suka danne mata baki.
Haka.
Don ga tekuwa in tekuwa su kashe ta. To kaji haka ne ya za ka yi, cikin matsala muke sosai.
Wannan ma wani mutum ne da bai sama ambata sunansa saboda matakai irin na tsaro. Ya mana ƙarin bayani dangane da halin da suke ciki a halin yanzu.
Gaskiya muna cikin ha'ula'i. Tun ba su shigowa da bindiga, yanzu ma suna shigowa da bindiga, suna shiga gidajenmu, suna kama mata. Mata muna kwana daji. Bayan kwana dajin da muke yi, waya wagga yanzu haka wayar da nake da kai a ɓoye nake, saboda idan aka gani da ita za a anshi ta, ba a bani layi. Yanzu wayar da na sayi ta kai guda uku ranka da yanzu haka mu dai mun bana ma sai a ce gara bara.
Kamar ba ku samu yin noma ba ne a wannan shekara?
Eh, mun samu dama amma ba bari mun gyara ba, saboda inda za ka yi buhu 50 ko buhu 100 zai a zo ya ce maka ka ba da miliyan 1, to nawa ka gyara kayan? Ko a ce maka ka ba da 100,000 sannan za ka gyara kayan, kuma wasu suna wucewa, wasu za su.
Idan na fahimce ka, 'yan bindigan nan na dab da ku kenan.
Muna gab ai daga mu ba wasu. Kaga muna da makauta da su a Kaduna, muna da makauta da su a Zamfara, muna da makauta da su a daga gare mu akwai garin da yake ƙarƙashin mu, mu muna da dagaci ne, su suna da mai unguwa, ana ce ma garin Dogon Dawa. Yanzu haka da kake gani daga Dogon Dawan nan zuwa Kurigi da mashin bai wuce kai ka 500 ba. To daga kuma Dogon Dawa ba wani daji, ba wani gari, ba wani tunga, iyaka kawai su ne zalla kawai. Ba mu da nisa tsakanin mu da to wani yunkuri za mu yi wanda yake mu gwamnati ba za ba ta taimake mu da wani abun taimako ba, har mu ce za mu iya faɗa da mutanen nan. Mutanen nan sun yi ƙarfin mu, ba mu ma iya faɗa da su. Dole haƙuri kawai za mu yi, mun zura masu ido dole mu ma ba don Allah ba. Ta ya za a ce AK-47 sama da 500 tana iya ketowa ta yanka ta je yammaci ta wo aikin da za ta yi ta dawo, a ce mu mu tara, mu wani ƙarfi ke gare mu na tarawa can ba a tare su ba sai mu. Gaskiya ranka daɗe ba mu yadda za mu. Wallahi yanzu haka ina nan tare da mata sama da 15 mun ɓoye.
Yanzu da ranan ga da ake magana, cikin gari bai zuwa, to sana'a ma ba da za a yi aje a yi. Kaga nan waya nake da kai, ba halin hita, ana yin an a ce ina kiran ma'aikata su bayan.
An turo muku jami'an tsaro ne?
Gaskiya bakin furoja kan suka tsaya da ma'aikata haka. Mu yanke mu ma me ma gwamnati ai bata san da mu, hatta da ma noman da mu, saboda dan wuri kaɗan ne ka samu arziki. Mu abin da ya tsaye da mu kenan. In ba da noman nan ba, malam, me za mu tsaya yi? Wallakanci, a halbo wanga, a samu wanga kuɗi, a ɗauki wanga, a ɗauki, a yi ma mata wallakanci. Duk da yadda da suka yi da mu mu zauna a matsayin mai noma, mu nemi abincin da za mu ci, tun da ba mu neman su hicina, ba su neman mu hicina, amma irin abubuwan da suke samu gaskiya yanzu ya tattara ya ƙarfin mu.
Kamar me suke sa maku?
Kaga suna sa mu ba da kuɗi haraji gari gaba ɗaya. Sannan an cin maka gona, za a ɗaukan ka a wuce da kai, kuma sai an bi loka. Ana iya zuwa cikin gari, abincin gidanka, duk abin da aka gani, ba su da kanda, duk gidan da suka ga dama za su.
Kenan a wane lokaci suke zuwa?
Gaskiya kowane lokaci suna iya shigowa, kuma suna iya kwana 1 zuwa 2 ba su ayari sun shigo ba, amma tabbas suna shigowa. Kuma daga an yi magariba ba mu samun ko guda daga cikinsu, sai su wuce. Wasu daga ciki kuma su dawo daga baya, su je gidaje mata a kwashe yan sana kuɗin sana'a, a zo a yi mawace walakanci, a kwashe wasu a je daji, a ce sai an bada kaza, sai an bada kaza. To ka ga kawai matsalar mu gaskiya wurin ga.
To ko me gwamnati take yi akan wannan bala'i da talakawan jihar Niger ke ciki? Abbas Adamu Kasuwan Garba shine shugaban karamar hukumar Mariga, ga kuma karin bayanin da ya mana.
Bayanai sun gabata har gaban mai girma shugaban kasa, kuma ya yi muna albishir da ba da daɗewa ba hanyoyin duk da suke bi za a daƙile su da jami'an tsaro.
Shugaban karamar hukumar Mariga, Honorable Adamu Kasuwar Garba, ke mana karin bayani. Yayin kuma da 'yan bindigar ke tsaka da irin tafka wannan aika-aika, jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya suka kai wani samame inda suka halaka wani jagoran 'yan bindiga da kuma nutsar da waɗannan 'yan bindiga a cikin ruwa. Jiragen yaƙin da ke aiki cikin rundunar Operation Whirl Punch sun babbake 'yan bindigar ne a yankin karamar hukumar Shiroro da ke jihar Niger, yayin da suke ƙoƙarin tsallake kogin Jikudina a gundumar Galadima Kogo akan hanyar zuwa Wurukufi na yankin karamar hukumar Chikun ta ɓangaren Kaduna. Kakakin sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya bayyana cewar suna bibiyar wannan hatsabibin dan bindiga ne da mutanensa tun daga jihar Zamfara zuwa jihar Niger, yayin da suke tuka babura guda 13 da kuma kowanne da goyo a kansa akan iyakar jihohin Niger da Kaduna, inda suka nausa yankin Kusasu a Shiroro da ke ɓangaren jihar Niger. A yankin na Kusasu, wasu karin 'yan bindiga akan babura guda biyar sun haɗe da ayarin na Yellow Jambros, inda ya kai adadin babura 18 kenan. A daidai lokacin da baki ɗayan 'yan bindigar suka hau wani babban jirgin ruwa don tsallake da su kogi, inda suke da zumar haɗuwa da sauran 'yan ta'addan daga ɗaya ɓangaren. Nan take ne aka ba da umarnin a buɗe musu wuta, inda jirgin yaƙin ya saka musu bam, inda bayan ya babbake su da baburansu baki ɗaya, ya kuma nutsar da wannan jirgin ƙarƙashin kogin. Yellow Jambros dai, a cewar sojojin saman Najeriya, shi ke da alhakin satar mutane akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, da kuma yake ta sasace mutane a ƙauyukan jihohin Kaduna, Niger, Katsina da Zamfara. Yankin Shiroro dai na ɗaya daga cikin yankunan da 'yan bindiga ke shiga cikin jihar Niger daga makwabtan jihohi, baya ga 'yan ta'addan da ke a wannan jihar. Akilu Isaku Kuta shine shugaban karamar hukumar ta Shiroro.
Inda nake gaya maka, wannan wurin da nake maka magana wuri ne da bandit na Zamfara da Boko Haram hanyar da suke bi kenan su biyo ta wannan su shiga Neja.
Kakakin sojojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, ya mun karin bayani.
Kowaye da ya gan kamar shi zai dinga tafiya ya dinga kashe mutane, ya hana su fitawa su je kasuwa, ba za mu bar wannan mutanen ba. Mu dai muna so Najeriya ta ci gaba da cin gaba, mutanen mu su samu izinin su je kasuwa, su yara su je makaranta, kowa ya je aikin shi ba tare da wani zai hana shi ba. Abin da ya sa aka ba da wani izinin a tabbatar cewa wannan mutanen ba su ci gaba da kashe mutane ba. So abin da ya sa shi chief of air staff, chief of defense staff, chief of army staff, chief of naval staff duk suna haɗa kai su tabbatar cewa wannan mutane ba su samu nasara ba. To mu kuma a Air Force, zan giya maka cewa chief of air staff namu na yanzu, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya riga ya ba mu izinin mu tabbatar cewa duk wani da zai hana Nigerians su yi business ɗinsu yadda ya kamata, kar mu bar su. Kuma ya tabbatar cewa su sojojin da suke wannan faɗan suna da duk makaman da ya kamata su samu su.